Barkanku da zuwa Jaruma Novel TV. Ku danna mana subscribe, kana ku danna mana ƙararrawar sanarwa daga zarar mun ɗaura shi. Kada ku manta, ku danna like, comment da kuma sharing. Mun gode.
Yar Maula kashi na 18. Bismillahir Rahmanir Rahim. Bayan nan ya hau rubuce-rubuce na mintoci kafin ya ɗago yana ba su hannu suka yi musabaha. Congrats Sir Umar, Madan na ɗauke da juna biyu na tsawon wata 2. Cike da mamaki da matuƙar farin ciki Umar yake ma Allah hamdala da ƙara masa tasbihi, yana riƙe da hannun doctor ɗin gam, amma kuma damuwa na mata yawa a halin yanzu da ake ciki ma jininta ya ƙasa. Kuma wannan babban matsala ne don da jini ya ƙasa gwamma ya yi sama, irin haka ne ake kamuwa da paralysis da dai sauransu. Don haka please a kiyaye, wannan magunguna ne za a bata. Da sauri Umar ya sa hannu ya ansa takarda yana kuma yi wa doctor godiya da masa sallama da masa alheri babba. Komawa ga Safiya na ɗago kanta haɗi da ɗora bisa cinyar shi, sai ya buɗe rigarta yana bin shafaffen cikinta da kallo yana shafawa haɗi da jin sanyi har tsakiyar zuciyarsa. Bakin shi saka yana kisan ɗan cikin nata wanda aka yake tsawon mintuna, sannan ya tashi yana nufar farfajiyar gidan. Bai wani ɗauki lokaci bai dawo yana ajiye ledojin magunguna da ya je pharmacy ya siyo mata. Kamar wani maye haka ya kuma ja mata rigarta yana kisan ɗan cikin nata, wanda a daidai nan tana buɗe idanunta haɗi da sauke su bisa kyakkyawar fuskanta. Ƙoƙarin miƙewa take haɗi da ture shi daga jikinta, wanda ya yi saurin riƙo ta yana rungume ta a jikin shi tsantsan haɗi da rarrashin ta. Ka cika ni ya Umar, me ka so ka yi min? Ka cika ni, magana take cike da jin zafin shi. Bayan ta sa ƙarfi za ta ƙwace kanta ya sa shi mata riƙo ɗaya mai kyawu yana manna ta da ƙirjin shi. A hankali ya fara ce mata, please my, ki haƙuri kin ji ko? Ki yafe mawa ya Umar. Maƙale masa kafaɗa ta kawai sai hawaye wannan koran wani. Sarai ya san Safiya raguwa ce, abu kaɗan zai saka ta kuka, ga tausayi haka ya saka shi ƙara kashe mata jiki da kalamai na ta yafe masa. Rungume sa tana kwanta a jikin shi, shi kuma yana mata rumfa da fafaɗan ƙirjin shi. Tsawon mintuna 2 suna a haka sannan ta ɗago kai tana cewa, ya Umar, ba da lafiya, ka tafi ka bar ni. Ka daina suna, mene maka? Shiru dan ya san duk laifin nashi ne, bai ga dalilin biye mawa Safiya da ya ba. Rungume ta yana cewa, ayya sorry dear, son ki a jinin jikina yake, ina son ki matan kin ji ko? Yin magana yana dakatar mata fuska. Dan turo baki ta gaba tana shirin masa magana, dan ya kai bakin shi yana haɗewa da nata yana tsotsa kamar sweet. A haka ya ci gaba da sarrafa ta yana tsotsar ta har sai da ya ji numfashinta na shirin shuɗewa sannan ya cika ta. Kallon shi sai ta kawar da kanta tana lumshe idanunta, wanda sai a sannan ya lura da drip ɗin ya ƙare, da kanshi ya cire yana ɗauka ta caka ido na toilet da ita. Shi da kanshi ya wanke ta ya gasa jikinta har ta fara jin ƙarfi sannan suka fito. Ina ranar komai shi ke yi mata, har abinci shi shagwaɓa ta ringa masa, shi kan baki ɗaya su ce a kanta sai rarrashin ta yake don kwana 2 ya azabtu da rashin ta. Haka suka yi ni sai wajen wani wahalallen bacci da take yi. A haka ne da ya shiga ɓangaren Laila take jin rashin lafiyar nata, wanda har magariba tana ɓangaren ta da ita suka yi jinya. Kwance take tana juya saman gadon tana shirin kashe hasken falon don jikin ya mata sauƙi alhamdulillah, kamar su kamshin sassanyen turaren shi ya saka ta lumshe idanu tana jin wani irin sanyi na ratsa ta ta ko'ina. A hankali na fota yana kwanta a gefen ta haɗi da jawo ta jikin shi, wanda sai a sannan ta ta farga wuf ta miƙe tana cewa, ya me wannan kuma? Cikin wata iriyar murya ya ce, please Safina, na azabtu, ki bar na samu gamsuwa na maida kwaɗaituwa ta ko da sau ɗaya ne. Tab ina a aya Umar, wala ban yarda ba, wata nawa baka mun ba kamun ta farga ne ta ji ya saki wani irin ƙara ya janyo ta haɗi da rufa mata. A wannan karin mai ba cire kayan jikinta ya ba, farka su kawai yake yi a yunwace. Bisa ɗanta yake haɗi da cafkar ƙirjinta yana luguguta haɗi da haɗa yana sama da su suna tsalle. Matse jikin ta ringa jin ruwa yana gangaro mata, hannunta yana kan ƙirjin shi tana lille nipples ɗinsa, wannan ke ƙara birkita shi. Bananas ta wani irin kumburi cikin sauri ya kuma ware kafafunta da cinyoyi tana saka sandan girman sa a ciki, wanda nan sai sauke ajiyar zuciya kawai suke. Juya ta yake hankali yana murza abinci haɗi da juya ta gefe da gefe, aka yi fara buga mata wasu irin abubuwa. Tana ɓoye nata ta fara sakin jikinta tana faman gaya masa maganganu da ita san me take faɗi. Haka yake ta yi dai sai dai mata raga-raga, amma magani na aiki sam ko zafin ma bata ji. Wani iri yake ji na jijjiga ta haɗi da ƙara danna mata abin sha a cikin jikinta. Ne ya fara mata barin madarar shi sannan ya cire bananan shi daga jikin nata. Kallon shi shi kam sai sauke numfashi yake. Kallon ta yayi ta masa haƙuri da idanu sai ya hura mata iska kawai sai ta fashe masa da kuka. Rungumota yana bubbuga bayan ta hankali da cewa, sorry dai, ni zan yi gashin na ji miki ciwo ko? A maimakon ta bashi ansa ta kuma saka kuka tana bubbuga kafa da cewa, a'a ni ka ƙara, ban gaji ba. Banta da kallo yana tunanin abin da ta sha sai kuma ya saki murmushi. Dama ba gajiya ba, duk da ya san irin rigimar da za ta masa idan ta dawo hayyacinta. Ɗaga ƙafarta yana ware ɗaya yana ɗaura a jikin bed ɗin, haka ma ɗaya yi mata. Wani irin Ja mata ƙirji yake yana ɗora kansa bisa kansu yana wasa da su. Ai kuwa nan take ruwan jikinta ya fara malala. Sai da ta kai ƙurewa ne sannan ya fara buga mata, yana yi da sauri da sauri. Wani irin azaba ta fara ji, cikin sauri ta hau cewa ya sauke ta, amma ina, ai kam yanzu ne ma shi kam ya fara aikin shi. Su kuwa yake akan ta yana ƙarawa haɗi da aikin buga mata. Hannunsa biyu duka suna sama ƙirjinta yana yamutsa su. Tun tana kukan a hankali ƙasa ƙasa ta koma kiran sunansa da ba sa haƙuri, amma a banza don bai ma san tana yi ba. Kuka take, shi kan sambatun shi yake yi. Daɗin ta ya ninninku masa, ga na juna biyu, ga kuma shirin da Ummu Farhana ta yi mata, shi sanya abin ya saka sa uku. Gabaki ɗaya gama birkicewa, yana shirin kashe musu 'yar mutane. Haka yake sambato yana saka mata albarka, wanda ita kam cikin wata irin rikitacciyar murya da ta sha kuka har ta gaji ta fara cewa, "Ya Umar, kai haƙuri, na tuba, wallahi bana so." Tana yin magana ne tana zubar da hawaye shar-shar. Gogon kan bai lafafa mata ba sai da tabbatar da ya samu gamsuwa da ita. Sannan ya zube yana mai da numfashi. Jawo ta yana rungume ta tsam haɗi da ɗan bubbuga bayan ta, don tabbas a wannan karan ya san bai bi ta a hankali ba. Zuba da ya hau sharto mata, wanda daga nan bacci ya awon gaba da ita. Shi kan komawa sai da tsarkake jikin shi, sam ya ƙi tashin ta don ya lura ba lalle ta iya wani motsawa ba. Shi sanya ya dawo yana kwantowa a jikinta haɗi da rufe su kana da yi musu addu'a. Baccin sam ya ƙi ɗauke, sai na tunanin halin da Safiya da ɗan cikin ta suke ciki. Sam ya manta da idan mace na da juna biyu ana barin ta ta sarara ne har ciki ya ƙwari, saboda yawan saduwa da mace da yaron ciki yana saka mata bita a ɓarin ciki. Daga lokacin da aka shaida miki kina ɗauke da juna biyu, to sai mu ɗan rage abubuwa saboda ba wannan ciki namu kariya. Haka kam ya faru tsakanin Safiyatu da Umar tun daga wannan rana. A kwana biyu nan duka jinyar ta yake, don sosai idan gwalo mawa kansa aiki bai ƙara hawanta ba sai da cikin Safiyatu ya ƙwari. Romancing na junansu kawai suke, musamman yadda ya lura da Safiyatu san bata da juriya, bata da fitina irin nashi. A haka rayuwa take ci gaba, komai ya koma kamar ba a yi shi ba. Rayuwar Safiyatu da Laila suke cikin kwanciyar hankali da fahimtar junansu, wanda Umar kam duk inda yake hankali da kuma tunaninsa gabaki ɗaya na kan Safiyatu ne. Musamman yadda a yanzu babu laifi da cikinta ya fara girma, tana biya masa buƙata, tana daurewa duk wani fitinan sa. Wannan ya kuma saka zazzafar soyayya da ƙaunar juna ta kuma shiga tsakaninsu. Wannan kenan. Ja mata rigar da yake yana shafa cikin daɗi da yi mata dariya. Ɗaure fuska ta tana takawa a hankali har ta isa wani kujera ta zauna haɗi da kau da kai tana kwafa. Wato ya gama kwaikwayon tafiyar ta, yanzu kuma cikin nata ya koma abin wasa. Dan Safiyar ta cika ta yi fam. "Sofi, yau mai baby na ke so na." Kallon shi ta cike da rashin fahimta kamun ta ce, "Eh, dama da akwai wani abin da yake buƙata ne. Gani," ya bata ansa yana nuna kanshi. "Ni dai ban ce ba." Ta magana tana nare nare da idanu. "A'a wallahi kina so, ni ma kuma ina so. Mu je ki bani daɗin ki da nake kwasa bana gajiyawa." Kallon sa tana cije leɓɓa da cewa, "Ɗazu fa ka gama, kuma yanzu ma ni fa tsoro nake ji kar babu abin da zai faru mai Safina, kin ji ko? Mu je please, kin ga yadda banana na ke fa tsalle fa, duk ta ƙosa ta ji ki a cikin jikinta, ta ji ta a cikin jikinki." Eh, ta kalle shi tana zaro ido haɗi da sauke idanunta akan jikin nashi da take wani irin harbi tana tsalle sama ta yi ƙiƙam da ita. Ni fa please my Safi. A hankali ta miƙe da ƙyar, ciki a ce kusan wata 9, amma san fitinan sa yana ta sukuni ga baki ɗaya. Da shigar su bedroom ɗin da kanshi fara raba ta da kayan jikinta yana yi yana shafa mata alƙalamin sa da ya cir. Duk ta ƙosa su nutsu a duniyar daɗi. Ni fa Umar kawai ka bari zan gamsar da kai ta wata hanya. Amma ni dai idan ka saka min wannan zafi har ƙwaƙwalwa ta yanzu nake ji. Murmushi yayi kamar bai fahimci me take nufi ba, sannan ya ce, "Menene wai wannan abun?" Ta yi magana tana kauda kanta gefe don ta lura iskancin sa yake shirin mata. Bata ne ba ta ga ya kwaɓe komai na jikin shi ya nufo inda take haɗi da ɗaga mata jiki da cewa. Ai ko bata aune ba ta ji ta kai hannunta a saman jikin shi tana shafa ta haɗi da matsa, tana ji yana sauke numfashi haɗi da ƙara turo mata jikin nashi. Ai ko nan ta ci gaba da aiki wanda bai aune ba, ta kai shi saman bakinta tana haɗewa tana lashewa da tanɗewa haɗi da tsotsarta kamar wani sweet. Hannunsa ya saka yana bincike bra ɗin jikinta haɗi da fara shafa ta yana binta da tafiyar tsotsa tun daga wuyanta har zuwa saman dukiyar fulaninta. Tun ta fara jin daɗi na bin jinin jikinta, wanda sam bata san lokacin da ta ware masa komai nata ba. Ta yi baje-baje bai fara cin ta haɗi da romancing ɗinta ba. Sai da ta kwashi fiye da awanni 4 sannan ya lafafa mata da kanshi mata komai, don sosai ta yi nauyi. Bayan fitowarsu ne wani abu ya sokin mata ciki zuwa ƙasan mararta. Saurin dafewa ta tana cije leɓɓa. Nufo ta da sauri na rungumo ta jikin shi haɗi da shafa ciki ko juyin bebi ne. Abu kamar wasa ciwo ya ci gaba. Tun tana daurewa har ta fara galabaita, don doktan da ya kira yana hanya bai ƙaraso ba. Cikin sauri ya ɗauke ta cak yana nufar moto da ita. A saman bene suka hango Laila tana shan iska. Na ita ma cike da ruɗu ta bayan su zuwa nufar asibiti.
Abin da ya ba su mamaki shine da isar su doctor ke shaida musu da haihuwa ne ya zo gadan gadan. Shi kanshi likitan mamaki yake da cewa kamar wanda aka tsokano naƙuda aka saka wasu Safa da Marwa suna kaiwa da kawowa. Amma kam tuni ta hallara, yayin da ko minti 40 ba su ɗauka ba Allah ya sauke ta lafiya ta hanyar haihuwar ɗa namiji. Allahu akbar kabira. Zo ga murna wurin uban jaririn da 'yan uwan shi gabaki ɗaya. Tuni asibiti ya koma gidan biki, Maryam da ɗiyanta tuni suka hallara. Yarinyar da ta ci sunanta Amatullah, an ɓoye sunan Safiyatu. Farin ciki kam da yadda samu Cido, wato mahaifin Umar, ke rabo tun da aka sanar masa, haka ya saka ana rabon kujerun Makka don tsaba farin ciki da kuma godiya ga Allah. Haka Najeriya ta ɗauki ɗumi kamar wannan ne yaro na farko a duk family. Haka mai jego ake gatanta, wanda asara manya kam da gayyata tun ana saura kwana 2 suna tare a gidan Umar da matansa. Komai da ita aka yi na hidima. Kai Safiyatu sakin baki kawai take ta ga yadda ake barin dukiya har ta wajen Sara. Ana tana mata kallon muskila walakantacciya. Amma a zaman su ta fahimci ba haka nan take ba, akwai har karamci matuƙa tare da ita. Ranar suna kam yaro ya suna Alhaji Maccido, wato Usman, yayin da suke kiransa da Janar, duk da ba matsayinsa ba ne ba. Marshal ne, amma ganin kar su zallaka da yawa yasa su kiran sunan yaron da Janar. Zuwa ga farin ciki wannan yaro ya samu gata ta ko ina, sai dai mu ci Allah ya raya shi ta farkin sunna, amin. Haka aka yi hidimomi aka watsa cike da jin daɗi da kuma farin ciki. To tun daga nan mai jego ta ci gaba da wankan ta cike da gata da bata kulawa, don Hajiya Kaka ta so a da ita gidanta, amma sai Hajiya Umma da kanta ta tare a gidan Safiya. Ita take kula da ita, wanda tsawon kwanakin nan Umar mai da masa kawai yake idan duk ya kagu ya ji shi kusa da matar nasa ta basa farin ciki da take basa a koda yaushe. To haka dai Hajiya Umma ta ci gaba da kula da Safiyatu kafin ta kammala mata komai, su ci gaba da nuna junan su zallar ƙauna tare da kuma tarairaya. Wannan kenan. To bayan shekara 8, zaune na hango Hajiya Safiya hannun ta riƙe da newspaper, da alama ta yi nisa a karanta wannan jarida ne. Wata yake kyakkyawar yarinya mai kama da babanta, wato Umar ne, ta yi kanta da gudu tana kiranta, "Mommy, mommy, kin ga Blood ne, Blood yaya ne zai buge ni ko?" Tana magana haɗi da faɗawa jikin nata. Wash ta magana tana cewa, "Umma mama na hana ki tsokanar faɗa ko?" Muryar Janar ne ya katse shi, ya sa na samu damar ƙare masa kallo. Yaro ɗan shekara 9, amma yanzu ya zan saurayi kamar ɗan shekara 12. "Mommy, ki bari Blood ya zane ta, ba ta ji ne." Yayi magana cike da ko kamar wani babba. "Wa zai taɓa min mama na? Ina mamma na? Ina mamma na ta? Kin ji abin kin ji ko?" Jin murya mai tare mata yasa ta saurin miƙewa tana da farajiya leda da ta sha wata boiled lace da aka masa ɗinkin bubu mai laushin launin ja da kuma milk. Rungume ta tana ɗaga Little Latifa sama tana juyi da ita haɗi da sakin mata murmushi. Ita kamsa iya ta dariya take yi tana jin daɗi abin ka ga yaro. Murya Abdul Nasir suka ji yana sakowa da cewa, "Ina kike mara kunya? Ako yau sai na zane ki." Blood, rabu da ita. Mum ne ta tare mata, mom ne ta tare mata, amma za mu haɗu da ita a school ai. Yana da mata magana yana miƙewa da tarkata littattafansa da ke karatu da practice. "Ye little ɗin ce za ku taɓa min?" Hajiya Lallati ta magana tana ƙarasuwa ciki. Shiru duka suka yi suna murmushin mugunta suna a haka sai ga Alhaji Umar ya shigo fara. "Wayyo Allah sarki!" In ka ga da Umar ya koma, idan baka masa waye sani ba za ka taɓa cewa shi ba ne ba ma. "Welcome, Dad." Yaran nasa mazaje suka yi hayi masa sanda zuwa, wanda Little kam nufarsa ta tana cewa, "Daddy, ina baka labari ko?" Cikin murmushi ya ce, "Da kyau mama na, faɗi. Me kuma ya faru?" "Yau Blood da Janar ne suka buge wata small baby a school." "La Little, kin iya ƙarya ko?" "Dad, ƙarya ne fa. Ba yi haka ba wallahi." Murmushi Little take tana jiran jin kyautar da Dad ɗin nata zai mata. "A yaro baya ƙarya. Mama na, kin ci kyauta. Gobe ma ki kawo min wani report ɗin da ya faru, kin ji ko?" Cike da murna da yarinta ta yi upstairs tana murna da ɗan gudunta. Su kan su jarabinta da kallo suke suna saka mu muguntar da za su yi mata idan iyayen ba sa nan. Halarsa Umar yana kiran su da mazaje na, ya magana yana ware musu hannayen shi. Da ba su suka yi suna faɗa a ƙirjin shi yana maida sai yana rufe su da hannayensa. Su kam Hajiya Safiya da Hajiya Laila bin su da kallo suke suna sakin ƙayataccen murmushi. Kallon Hajiya Laila Safiya tana cewa, "Anti, kun yi sayayya?" "Eh, gashi nan direba na shigowa da shi. Kin san dole mu yi abun a gaggauce, bikin Bilal saura kwana 3 fa yau." "Gaskiya ne anti, Allah dai ya nuna mana lokaci." "Amin." Miƙewa Safiya ta wanda sai a sannan na kuma lura da juna biyun da ke jikinta da har ya fito ma. Taka ta tana da farar fridge haɗi da ɗauko drinks tana, "Anti, kun sha hanya fa, ni yanzu bana iya shiga shopping mall." "Eh gaskiya ai kin yi nauyi ne, Allah ya sauke ki lafiya." Murmushi Safiya tana bai ma mijin nata ruwa da Hajiya Laila. Su kam su Janar an manne mawa Daddy ana ta faɗi masa.
Laifin Little Latifa yana dariya da cewa mom ne ke goya mata baya, wato suna nufin Hajiya Laila. Su dai kam sai bin su da murmushi suke yi. Janar ɗa ne ga Safiya, wanda Blood Abdul Nasir ɗa ne ga Hajiya Laila. Yar ƙaramar su kuma, wato Little Latifa, ya ce ga Hajiya Safiyatu. Wannan kenan. Bayan wasu shekaru ne Safiyatu na da yara uku, yayin da Hajiya Laila yaranta biyu, Maryam ma yaranta uku ne, sai Sara wanda har yau bata kuma haihuwa ba. A baka ga boko da ƙafarta, matar Bilal ta haifi ‘'yarta mace wanda ta sunanta Fadila. Haka rayuwarsu ta ci gaba cikin jin daɗi da walwala, komai ya koma kamar bai taɓa faruwa ba a rayuwarsu. Arziki kam ta ko'ina, kowa babba da yaro ya san family Alhaji Maccido da kuma arzikinsu, sai dai mu ce alhamdulillah. Kana muka ga ƙarshen wannan labari na mai suna 'Yar Maula. Da fatan kun ji daɗin shi kuma ya nishaɗantar da ku. Mun gode.